Ƙarfe 5 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, ƙarfe 4 kenan agogon TU da Ghana, sashen Hausa na Radio France International ke magana.
Shamsiya Haruna.
To mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci da fatan an wuni lafiya. A cikin labaran za a ji cewa gwamnatin Najeriya ta fara shari'ar mutanen da ake zargi da aikata ta'addanci a sassan ƙasar. Za mu ji yadda ake ta cece kuce a ƙasar Kenya bayan da shugaba William Ruto ya umarci 'yan sanda su harba kafar duk wani mai zanga-zangar ƙin jinin gwamnati. An shiga rana ta biyu a jere da Rasha ke ƙaddamar da hare-haren jirage marasa matuƙa babu ƙaƙƙautawa kan birnin Kiev na ƙasar Ukraine. Ta madalla, yanzu kuma ga cikakkun labaran. Cibiyar yaƙi da ta'addanci ta Najeriya ƙarƙashin ofishin babban mai baiwa shugaban ƙasar shawara kan harkokin tsaro ta fara gudanar da shari'a kan tarin mutanen da ake zargi da aikata ayyukan ta'addanci. Ga dai Rukayya Abba Kabara ɗauke da ƙarin bayani a kai.
Sanarwar da cibiyar ta fitar ta ce an fara shirin yi wa mutane 50 da ake zargi da ta'addancin shari'a, yayin da ake hasashen adadin ka iya karuwa nan gaba a makamanciyar shari'ar karo na bakwai. A watan Disambar bara ne gwamnatin Najeriya ta yanke wa mutane 200 da aka kama da laifin ta'addanci hukunci, yayin da ake ci gaba da tsare su a gidan gyaran hali na Kainji da ke jihar Neja a shari'ar da aka yi karo na shida. Da yake magana yayin kaddamar da fara shari'ar, coordinator cibiyar, Manjo Janar Adamu Garba Laka, ya ce wannan wani yunkuri ne da yake nuna ƙarfi da kuma ingancin ɓangaren shari'a a Najeriya, yayin da hukumomi ke yin duk mai yiwuwa wajen yaƙi da ta'addanci. Laka ya ƙara da cewa Najeriya ta yi nasara ƙwarai a ɓangaren yaƙi da ta'addanci da kuma yi wa waɗanda aka kama shari'a bisa tsarin dokokin duniya. A nasa ɓangaren, Antony Janar kuma ministan shari'a Lateef Fagbemi ya yaba da matakin cibiyar, yana mai cewa ba shakka wannan wani matakin nasara ne a yaƙin da ƙasar ke yi da ta'addanci.
To nan kwamitin wucin gadi na Majalisar Wakilan Najeriya da ke bibiyar lamuran tsaro a jihar Filato ya gayyaci gwamna Caleb Mutfwang da tsaffin gwamnonin jihar da sauran masu ruwa da tsaki zuwa wani babban taron tsaro domin tattaunawa kan yadda za a shawo kan tashe-tashen hankula da har-haren da ake kaiwa a jihar. Har yanzu dai muna Najeriya, inda watanni 23 tun bayan kaddamar da fara amfani da makamashin CNG ga ababen hawa a Abuja da ma wasu manyan biranen ƙasar, masu ababen hawan na ci gaba da kokawa kan yadda makamashin ya gagara wadatuwa a wuraren da ake siyarwa, abin da suka ce shi ne ke haifar da dogayen layukan da ake ci gaba da gani. Wakilinmu Ismail Karatu Abdullahi ya aiko mana da wannan rahoto.
Malam Yakubu Okpanachi na ɗaya daga cikin masu ababen hawa da ke aiki da CNG Abuja da ya kuka kan wannan matsala.
Ba mu samun gas, kuma ba mu san mene damuwa ba, kuma wannan abin da ake producing a Najeriya ne, ba wai daga kasan waje ba ne.
Shi ma Abdulsalam Abubakar Suleiman cewa ya yi.
Sometimes we may have only one place.
Wasu lokutan zaka samu wuri ɗaya ne cikin wurare 15 da ake sayar da CNG, kuma gashi yanzu mun kai 10,000 ko 15 masu ababen hawa da ke amfani da CNG.
Sai dai ƙaramin ministan man fetur na ƙasar Ekperipe Ekpo ya faɗi dalilin da ke haifar da dogayen layin.
There is availability of gas.
Muna da isassun makamashin CNG. Kila rashin yawan wuraren sayarwa ne ke haifar da wannan dogayen layi. Za mu iya bakin ƙoƙarinmu wurin samar da wadatattun wuraren sayarwa. Don haka a ƙara yi mana haƙuri. Zan magance wannan matsalar nan ba da jimawa ba.
As soon as possible.
To ta wace hanya ce za a magance wannan matsala? Injiniya Mustapha Tijjani Gabari masani ne, kuma ga abin da ya ce.
Shine yin amfani da kamar 5 AKK da ya taso daga Ajaokuta zai bi Kaduna zai je Kano. In an bi wannan tsarin, to CNG zai zaga ko ina a cikin wannan ƙasa tamu.
Duk da ƙarancin wuraren sayar da CNG a faɗin Najeriya, burin masu ababen hawa shine samun wadatar makamashin ko da iya wuraren da ake sayarwa ne. Ismail Karatu Abdullahi, Abuja, RFI Hausa.
To madalla, a nan kuma kamfanin rarraba lantarki na Najeriya ya koka kan yadda ake ci gaba da lalata kayayyakin samar da lantarki a jihar Kaduna, inda ya gargaɗin cewa irin wannan ayyuka na kawo cikas ga ƙoƙarin da ake na samar da makamashin, wanda hakan zai kasance babbar barazanar katse hanyoyin samar da ita a faɗin ƙasar. A jihar Tawa ta Jamhuriyar Nijar kuwa, jami'an tsaro ne suka kama wani gungun masu safarar makamai ga ƙungiyoyin 'yan ta'adda da ke kai har-hare a cikin ƙasar da sauran ƙasashe makwabta su takwas. An gabatar da gungun mutanen da ke wannan aiki ga magabata da sauran al'umma kafin a miƙa su zuwa kotu. Alassan Bako, shugaban ƙungiyoyin farar hula a jihar Tawa, ya mana ƙarin bayani.
Da matsayin mu 'yan farar hula, mun yi murna da wannan aiki da jami'an tsaron suka yi da haɗin kan 'Yan ƙasa ba mu gajiya da kira ga 'yan ƙasanmu da su kawo goyon bayansu don wanga yaƙi da ta'addanci da sauran makamai da komi ba na jami'an tsaro ɗaya na ba, yaƙi ne da ya shahe mu mu 'yan ƙasa duka gaba ɗaya. Gadda lalle akwai rahoto da ke tashi tun daga Libi in suka taso da makamansu har su shiga gidan Rumji. Wannan da wannan labari ana da shi, jami'an tsaron sun kance wata hanya. To yau cikin gida ne abun yake, kuma waɗanda ke aikin tare da su 'yan ƙasa ne, 'yan gida ne, don sai da ɗan gari aka cin gari. To muna kira ga duka ɗan ƙasa mai kishin ƙasar ga yau yanayin da mun ka shiga sai da gudunmuwa duk 'yan ƙasa.
Alasan Bako, shugaban gamayyar ƙungiyoyin fararen hula daga Nijar. To a Togo kuwa, wato gwamnatin Togo ta kwatanta zanga-zangar da ta juye zuwa tarzoma a ƙasar a watan da ya ji gabata a matsayin wani zagon ƙasa da ake yi wa ƙasar a siyasance, abin da ka iya fantsama zuwa wasu makwabtan ƙasashe. Ga dai ƙarin bayani daga Rukayya Abba Kabara.
Da yake jawabi, ministan harkokin cikin gida na ƙasar ya ce daga ganin yadda fitattun mutane suka jagoranci zanga-zangar ya nuna yadda aka shirya wata manakisa ta rikita Togo. Ko da yake gwamnati ta haramta zanga-zangar tun lokacin da aka fara ta a ranakun 6, 26, 27 da kuma 28 na watan Yulin da ya gabata, amma ta yi munin da ta yi sanadin mutuwar fararen hula biyar. A cewar ministan, masu zanga-zangar suna da damar yin tattaki irin na lumana da kuma shaidawa gwamnati matsalolinsu cikin kwanciyar hankali, amma suka zaɓi tashin hankali, sace-sace da kuma lalata dukiyoyin gwamnati da na mutanen da ba su ji ba ba su gani ba. To sai dai a martanin gaggawa da mashirya zanga-zangar suka mayar bayan wannan ikirari na gwamnati, sun ce babu wani dalili da zai sanya gwamnatin ta fake da korafe-korafe, a maimakon hakan kamata yi ta share hawayen al'ummar ƙasar kafin su ƙara fusata. David Dose, wanda shine kakakin 'yan ƙungiyar fararen hular da suka jagoranci boran, ya ce wannan ta'ada ta korafe-korafe da ɗora laifi kan wani ba sabon abu ba ne a gwamnatin Faure Gnassingbé, sai dai ya buƙaci gwamnatin ta fahimci cewa lokacin da 'yan ƙasar za su riƙa amincewa da wannan uzuri ya kau.
To labarin na zuwa ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na Radio France International. Ana ta mayar da martani game da umarnin da shugaban Kenya William Ruto ya baiwa 'yan sanda cewa su harbe kafar duk wani mai zanga-zanga da aka kama yana sata ko lalata dukiyar al'umma. Inda a yau Alhamis aka jiyo shugaban kwamitin tsaro a Majalisar Dokokin Kasar Nelson Koech na cewa bindigewar har lahira ya kamata 'yan sanda su yi. Ga dai kaɗan daga cikin fassarar kalamansa.
I want to repeat it here. In fact, shoot and
Ina so in maimaita, a gaskiya ku yi harbi ku kashe, ba zai yiwu wani ya taso zai kashe ka, kuma ba za ka yi harbi ka kashe shi ba. Ba zai yiwu wani ya taso zai maka ta'addanci da kai da iyalinka, kuma ka ce mun ba za ka iya harbi ka kashe shi ba. Ba zai yiwu wani ya taso zai lalata maka sana'a ko kasuwancinka ɗauke da makamai, kuma kana so ka gaya min cewa ba za ka harbe shi ka kashe shi ba. Kundin tsarin mulki, dokokin 'yan sanda sun ba su dama su yi amfani da makaminsu a duk lokacin da suka fuskanci cewa rayuwarsu na cikin haɗari. Ina so in shaida muku cewa waɗannan mutane sun sha yin ta'addanci. Duk wanda ka gani yana so ya kutsa wuri kamar fadar shugaban ƙasa ba haka kawai yake ba, mai aikata laifi ne, mai ɗauke da makami ne, wanda dole a taka masa birki da ƙarfin tuwo, kuma hanya ɗaya tilo ya kamata a bi don yi masa haka shine a harbe shi har lahira.
Only force that applies to such people is to shoot and kill.
Fassarar kalaman shugaban kwamitin tsaron Majalisar Dokokin Kenya Nelson Koech kenan. To a nan Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce akwai mutane akalla miliyan 4.600 da ke fama da matsalar ƙarancin abinci a Somalia sakamakon farin da ƙasar ta fuskanta na tsawon shekaru. Ga Nasir Sani ɗauke da ƙarin bayani akai.
Cikin rahoton da majalisar ta fitar a makon nan, ta ruwaito kakakinta Stéphane Dujarric na cewa a cikin wannan adadi na mutum miliyan 4.600 da ke fama da matsalar ƙarancin abinci, akwai kuma ƙananan yara 'yan shekaru 5 zuwa ƙasa akalla miliyan 1.800 da ke fama da cutar yunwa sakamakon matsalar ta ƙarancin abinci. Dujarric ya kuma bayyana cewa an samu raguwar kashi 50 cikin 100 na taimakon abinci da Somaliya ta samu a shekarar da ta gabata. A cewar rahoton majalisar, yanzu haka akwai cibiyoyin lafiya 150 da suka durƙushe a sassan Somaliya, wadda ya sanya dubban ɗaruruwan mutane gaza iya samun kulawar lafiya yadda ya kamata. Rahoton majalisar ya ce adadin iyayen da ke iya wadata ahalinsu ya ƙaru matuƙa, lamarin da ya jefa rayuwar ɗimbin ƙananan yara a wahala. Kafin yanzu, Somalia na samun kashi 65 na agajin da take buƙata daga Amurka a wa'adin Donald Trump da ya gabata, sai dai a yanzu babu agajin da ƙasar ke samu daga manyan ƙasashe.
To a Somalia, ma'aikatar tsaron ƙasar ta tabbatar da fashewar wani abu a makarantar horas da sojoji da ke Mogadishu, babban birnin ƙasar, a ranar Laraba, kuma tuna Al-Shabab da ta sha kai har-hare a ƙasar ta ɗauki alhakin kai harin. Rana ta biyu a jere Rasha ta ci gaba da kai munanan hare-hare kan Kiev, babban birnin Ukraine, da jirage marasa matuƙa, lamarin da ya kai rasa rayukan mutane biyu da jikkatar wasu akalla 16 da sanyin safiyar yau Alhamis. Ga Nura Ado Suleiman ɗauke da cikakken bayani akai.
Farmakin na yau da ya ƙunshi makamai masu linzami 18 da kuma jirage marasa matuƙa kimanin 400 kan Ukraine ya zo ne kwana ɗaya bayan farmakin lokaci guda mafi girma da Rashan ta kaddamar kan babban birnin ƙasar ta Ukraine da makamai masu linzami sama da 700. Har zuwa lokacin karanto wannan rahoto dai, Rasha bata ce komai kan hare-haren na yau ba, sai dai kamfanin dillancin labaran ƙasar ya rawaito rundunar sojin na cewa na'urorinta na tsaron sararin samaniya sun kakkaɓo jiragen Ukraine marasa matuƙa 14. Yaƙin Rasha da Ukraine ya sake rincaɓewa ne bayan da a farkon wannan makon shugaban Amurka Donald Trump ya ce zai ci gaba da taimakawa Ukraine ɗin da makamai, tallafin da a kwanakin baya ya dakatar. Wani lokaci a yau Alhamis ne kuma shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky zai gana da shugabannin ƙasashe akalla 30 ta kafar bidiyo a birnin Rome da ke Italiya, inda za su tattauna kan ƙara yawan taimakon da ƙasarsu ke buƙata a yaƙin da take fafatawa da Rasha.
To a nan masu aikin ceto sun ciro ma'aikatan jirgin ruwa shida da ransu daga tekun Bahar Maliya bayan mayaƙan Houthi sun kai hari tare da kifar da wani jirgin ruwa na biyu cikin makon nan, yayin da ba a san makomar wasu 15 ba bayan da ƙungiyar da ke da alaƙa da Iran ta ce ta riƙe wasu daga cikin ma'aikatan jirgin. Mayaƙan na Houthi dai sun ɗauki alhakin harin da hukumomi suka ce ya kashe huɗu daga cikin mutane 25 da ke cikin jirgin. Ofishin jakadancin Amurka a Yemen ya zargi mayaƙan da yin garkuwa da ma'aikatan jirgin ruwa na Eternity C tare da yin kira da a gaggauta sakin su ba tare da wani sharaɗi ba. Shugaban Amurka Donald Trump ya lafta wani babban kamfanin samar da karafa na Brazil haraji yayin da ya yi kira da a kawo ƙarshen shari'ar tsohon shugaban ƙasar Jair Bolsonaro da ake zargi da kitsa juyin mulki. Ga Hauwa Halliru Gwangwazo ɗauke da wannan rahoto.
A wata takarda da ya aike wa shugaba Lula da Silva, shugaban na Amurka Donald Trump ya kira shari'ar a matsayin ƙasƙanci ga duniya. Brazil da Amurka sun raba gari a ranar Laraba kan goyon bayan da Trump yake baiwa tsohon shugaba Bolsonaro da ake zargi da juyin mulki, inda Amurkan ta lafta harajin kashi 50 cikin 100 kan guda daga cikin manyan kamfanonin karafa na ƙasar. Trump ya cicciki tsare jagoran masu tsatsauran ra'ayi Bolsonaro, wanda ake gudanar da shari'arsa bayan magoya baya sun kutsa majalisa biyo bayan nasarar da Lula mai sassaucin ra'ayi ya samu a kansa a zaɓen shekarar 2022. A jiya Laraba ne Brazil ta aike da sammaci ga manzo na musamman na Amurka a ƙasar domin ya yi bayani kan sanarwar da ofishin jakadancin ya fitar da ke bayyana cewa an tsare Bolsonaro ba bisa ka'ida ba. Bayan hakan ne kuma Trump ya sanar da rabta harajin kashi 50 kan kayayyakin da Brazil ke shigarwa kasarsa, wanda zai fara aiki ranar 1 ga watan Agusta, yana mai cewa za su kaddamar da bincike kan harkokin kasuwancin ƙasar. Kasar Brazil mai ƙarfin fada aji a fannin kasuwanci da ke yankin kudancin Amurka ita ce ta bi mafi samarwa Amurka karafa bayan Kanada, inda ta fitar da tan miliyan 4 na karafa a shekarar 2024.
To a nan Amurka ta ce za ta kakaba wa mai magana da yawun Majalisar Ɗinkin Duniya a wato yankin yammacin kogin Jordan da Gaza, wato Francesca Albanese, takunkumi a yunkurin gwamnatin Trump na hukunta masu sukar yaƙin Isra'ila a Gaza. Albanese, lauya mai kare haƙƙin bil'adama, ya sha bayyana harin bam ɗin da Isra'ila ke kaiwa a yankin Falasɗinawa a matsayin kisan ƙare dangi. A ranar Laraba ne gwamnatin Trump ta sanar da cewa za ta kakaba takunkumi kan wani jami'in bincike mai zaman kansa da ke da alhakin gudanar da bincike kan take haƙƙin bil'adama a yankin Falasɗinu, a wani yunkuri na baya-bayan nan da Amurka ta yi na hukunta masu sukar yaƙin da Isra'ila ta kwashe watanni 21 tana yi a Gaza. Biyu daga cikin manyan asibitocin Gaza sun gabatar da roƙo na neman taimako, suna masu gargaɗin cewa ƙarancin man fetur sakamakon mamayar Isra'ila da ya haifar zai iya mayar da cibiyoyin kiwon lafiya nan ba da jimawa ba zuwa kufai. Gargaɗin asibitin Al-Shifa da ke arewacin birnin Gaza da kuma asibitin Nasir da ke kudancin Khan Yunis ya zo ne yayin da sojojin Isra'ila ke ci gaba da kai har-har ba ƙaƙƙautawa a yankin Falasɗinawa, yanda zuwa yanzu sun kashe akalla sama da mutum 70. Muhammad Abu Salmiya, daraktan asibitin Al-Shifa, wato cibiyar kula da lafiya mafi girma a Gaza, ya shaida wa manema labarai cewa rayukan jarirai bakwaini sama da 100 da kuma wasu majinyata 350 na cikin hatsari.